Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren babban malamin addinin musuluncin nan na garin Yola, kuma babban limamin masallacin Sheikh Abul Fatahi da ke garin Yola, wato Shehu Aliyu Abul Fatahi Yola, inda shehin malamin ya fito ya rushe wasu daga cikin malaman Wahabiyya Izala daga sama har ƙasa. Ya shehin malamin ya fusata ya baje su ne sakamakon maganganun da suka yi akan makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Musamman Shehu Aliyu Yola ya fito ya yi wa Sheikh Alƙali Zaria zazzafan raddi akan maganar da ya da kyakkyawa ta farko akan makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda daga baya da wasu daga cikin Wahabiyawa masu wannan mummunar aƙida suka fito su ne masa raddi da sauran maganganu, sai ga shi Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya janye maganganunsa. Shehu Aliyu Yola ya baje shi, sannan daga bisani ya fito ya baje Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran kuma malaman Wahabiyya Salafiya da Izala wa'anda suka tafi akan wannan aƙida, kamar irin su Dr. Idris da irin su Jalo Jalin Kogo da su Baffa Hotoro da dai sauransu. Ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacca Shehu Aliyu Yola ya rugurguje wa'annan malamai tare da kawo hujjoji akan tabbatarwa da duniya cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama za su shiga aljanna. A yi sauraro da kallo lafiya.
كل هيكل وأتى بدل الناس قرما مقدسا. صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا. وجاء بأمر الله مبشرا مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا. هدى الله أقواما كبوه أجلة وضلال قوما قد قلوه ودمسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Ya ɗauka? ألا فاذكر الصديق ثاني حبيبنا، فقد أنفق الأموال أمار أنفسا، وهروي إلى ذكر السراج ملازنا، وذا عمر الفاروق من لم يوسوسا. صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا. وسلس بذو النورين عثمان مادها، فقد بادد الأموال في الله منفسا. وهيبي وزيري بدر باب علومه، علي أبي سبطين ليس مخنسا.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهبي بجاه رسول الله وساب جملة، بجاه رسول الله وساب جملة. فنفذ كروبي نفس الكرب نفسا، بجاه رسول الله وساب جملة. فنفذ كروبي نفس الكرب نفسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والهدى.
الحمد لله، Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur. Wannan yaro fa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yau ranan karatunmu. Muna da karatuttuka na gaya muku, amma muna duba abin da ya taso mai muhimmi sai mu dakatar da duk karatu, don akwai karatun da na shirya akan salatin manzon Allah. To amma sai a satin nan ana tuya wata waina akan iyayen Annabi Muhammadu. To ya dace mu kai difa'i ga iyayen manzon Allah. Dama mu aikinmu ba da kariya ga janibin manzon Allah. To ba yadda za a yi fasikai fajirai su dira akan iyayen manzon Allah mu samu su ido. An fahimci zancen da ƙarfin tuwo suke zo su zare iyayen manzon Allah. Daga ina? Wai daga aljanna. Wato wani lokaci hankali kawai ko ba ilimi fa, malam hankali kawai ya baka wani abun nan ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi shugaban halitta ya zo ya amfani duk duniya, sannan kuma wai ya kasa amfanar da iyayensa. Kai, haihata haihata limatu ado. An fahimci zancen? Shi ya sa yau wannan ɗin nan kuɗin rage shi kaɗan shi wannan. An fahimci zancen? Yawwa, kaɗan fa na ce. Yadda karatun ya taso satin da ya wuce, karatun wani ana ce masa Alkali ko wani mutumin Zaria. To akwai wani kilif nashi da ya fito yana magana, yana baiwa iyayen manzan Allah kariya. An fahimci zancen? Kash, sai na tausaya masa. An fahimci zancen?
Kawai malami kan ai maka kabbara. Eh, ai wannan magana sai an faɗe ta, iyayen annabi suna wuta, ubanka ma yana wuta. Amma iyayen manzon Allah wallahi ba sa wuta. Kuma wallahi tallahi da iyayen manzon Allah suna wuta, Da Allah bai rantse da su ba, me Allah subhanahu wataala ya ce?
لا أقسم بهذا البلد.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad, ba sai na rantse da wannan garin da Makka ba da.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillun bi hadha albalad. Alhali kai mai sauka ne a wannan gari, wa walidun
ووالد وما ولد.
Wa walidun wa ma walada, da iyaye da abin da suka haifa, iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kawai ne dan ai maka kabbara. Eh, ai wannan magana sai an faɗe ta, iyayen annabi suna wuta, ubanka ma yana wuta.
An fahimci zancen?
Amma iyayen
To amma kash, sai na tausaya wa alkali.
ba sa wuta. Kuma wallahi tallahi da iyayen manzon Allah.
Kungiyanci, kai Allah ya sine a ƙungiya. Allah ya sine mata. Malam ƙungiya ba ta yi ba. Ya fito, wala na ɗauka jarumi ne. Kamar zancen ko? Ya fito ya ba da kariya mai kyau wanda ya dace. Ka gane ko? Sai aka yi masa ca wai malamansa. Ai ko malaminka na inda akan annabi ne, baje shi kawai.
Eh, ai daga ranar ya zama shaidani. An fahimta ko? Baje shi. Abinda Imamu Maliku dan Anas ya ce akan mimbarin manzon Allah, alkali shi zan gaya maka. Kullan yuhazu wa yuraddu. Sai manzon Allah ya ce abin da Imam Malik ya ce illa sahibu hazal qabr. Kowa idan yayi magana a duniya za a yi a karɓa, kuma za a yi a mayar masa kayansa. Illa sahibu hazal qabr. Sai kawai ma'abocin wannan kabarin. Waye kenan? Yani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine kadai in yayi magana to dole ka saurara masa. Amma wani banza akan iyayen manzon Allah ka fito ka ba da irin wannan kariyan, ya ce ya janye, a wai babu a zagi. A akwai zagi da cin mutunci da ya wuce kamar ka ce iyayen manzon Allah suna wuta. To in ya ja ni na dawo da shi. Amma zan ko? Shi ya ja ni na dawo da shi. Duk mutumin da ya ce zai sa iyayen manzan to ubansa mai zancen ko? An taba iyayen manzan Allah waye kuma? An bayan zancen? Saboda haka ga dai har yanzu zan sake sa muku.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad, ba sai na rantse da wannan garin da Makka ba da.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillun bi hadha albalad. Alhali kai mai sauka ne a wannan gari wa walidun
ووالد وما ولد.
Wa walidun wa ma walada, da iyaye da abin da suka haifa, iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kawai malami dan ai maka kabbara. Eh, ai wannan magana sai an faɗe ta, iyayen Annabi suna wuta, ubanka ma yana wuta.
Ai malam, wannan shine na farkon nan, ka dawo kanta ko kuma mu mu baje ka mu mu dawo kanta. Eh, tun da ka janye mu mun dawo kanta. Kawai don a yi maka kabbara, ai dole sai mun haɓaya iyayen Annabi suna wuta, uban kama yana wuta. Ni na dawo da zancen alkali, kai ka janye, ni na dawo da ita. Billahi ba za mu takawa, ba za mu saurarawa kowa ba akan iyayen manzon Allah. To ga inda kuma ya zo ya janye zancensa. An fahimci zancen? Wallahi na tausaya alkali, Allah ya sine wa ƙungiya. Duk ƙungiyar da sai ta nemi ta jefa iyayen manzon Allah a wuta, to sinen nan ƙungiya ne. Yawa gashi nan.
Akwai wani clip na wani ke ta yawo dangane da jami'in iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ba yau da yi ta ba, ba jiya ba, ba satin jiya ba, ba watan jiya ba. Tabbas ni dai wannan magana
Ku bani na wuyan nan mana zai fi.
dangane da matsayin iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ba yan wuta ba ne. To a cikin wannan clip nawa akwai wasu kusakurai da na yi a matsayina na ɗan zan iya daidai, zan yi kuskure.
Bai yayi.
Kuskure na farko shine na zagi.
Duka biyu yana da shi.
Kuma wannan zagi Allah shine shaida. Na yi shi ne a fusace saboda kishin farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da wasu suka taso suna jiya hadisi cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘yan wuta ne, to babu shakka na fusata, kuma zagi baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan Annabi ya ce sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufr.
Hello?
Saboda haka wannan kuskure. Na biyu, ina nan akan matsayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dangane da iyayensa. Ina nan akan wannan matsayar wadda manzon Allah yake kanta, to ni ma ina kanta. Ina nan kan matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da iyayensa, domin ba kai ne zaka kai iyayen Annabi wuta ba, kuma ba kai zaka kai su aljanna ba. Shi Annabi shi zai ba mu labarin matsayin iyayensa.
Wannan baka sa shi ba.
Sai abu na uku, dangane da aya da na karanta
Eh? Ɗauko mun wancan mana to. Aha. Kawo shi, kawo shi shi din. Yawwa. To an fahimci zancen? To sai ya zo ya ce ya janye zancen Saboda ya yi zagi, zagi bai kamata ba. An fahimci zancen ko? Ai akwai inda zagi ya kamata. Eh, ai zagi guzuri ne. Ko ba ga fahimta ba? Akwai inda sai da zagi zaka kuɓutar da kanka. Ai kamawa take yi. An fahimci zancen ko? Duk wanda ko ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, to ai ya kamata a danna wa uwarsa ashar. Ko ba ka fahimci zancen ba? Yawwa! Yawwa, in yana da iyayen. An fahimci zancen? To a cikin magabata, a cikin malumanku wanda suka ce ya dace a yi asheriya, wanda suka yi ashar kuma ba su janye ba, malam alkali, eh, shi zan kawo masa yanzu. A famina? Yawwa! Ai malam, annabi ba wasa ba ne. Wai ni ban san me annabi nan ya yi musu ba. Wallahi ni tambayar da kullum nake yi kenan. Ni kam dole ne sai kun yi musuluncin nan. Ku fita ku bar masa addinin sa mana. Ko ba haka ba ne? Addinin nan ba ubanku aka baiwa ba ya kawo ya yayata. Nasa ne shi aka baiwa ya dawo. To in dai ba kwa son sa, ku fita ku bar masa addinin mana. A shi mutum ne kamar ku? A'a, shi bai san gaibu ba? A'a, iyayensa ma suna wuta? A'a. To. To. Nan kuma ya zo ba bolum. Na? To, idan ya ki sai ku kawo Musa. An bayan zancen? To yau za mu yi bayani ne. Duk da ai ina gani karatun nan mun taba yi a baya ko? To amma yau ta taso sabo dal. Abin buƙatar mu shine muke so mu sa karatuttukan su waɗanda suke so su kai iyayen manzon Allah wuta da ƙarfin tuwo, da kuma mu gwada shin malaman dondozon duniya a ina suka tafi. To man sani madai yana ciki rijiyar lemo, shi ma yana daga cikin dole sai sun kai iyayen manzan Allah wuta. Bai daddara ba. An bayan zancen ko? Dama uwa uba Dr. Jalo shine jagaba. An bayan zancen ko? Hatta takarda da bairo ya ɗauka wai sai ya kai iyayen manzan Allah wuta. An bayan zancen? Hadisin da Hammadu bin Salama ya kawo a cikin Sahihul Muslim. A cikin Sahihul Muslim. Yawwa.
Iyayen manzo Allah suka ce kai ina iyayen ka binciki makomar iyayen ku. Tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi. Rashin ladabi. Sai ka ce kai ka san makomar iyayen ku tukuna?
Yawwa.
Rashin ladabi ne game da
Bari ya maimaita. Ya ce kai a fara tambayan ka tukuna.
Duk wanda ya ce ina iyayen manzo Allah suka ce kai ina iyayen suke.
Yawwa.
Ka binciki makomar iyayen ku. Tambayar wannan rashin kunya ne, rashin ladabi. Rashin ladabi. Sai ka ce kai ka san makomar iyayen ku tukuna? Rashin ladabi ne game da
An ji zancen? Wannan waye ne? Dr. Ahmed Biuke.
Kun san waye Dr. Ahmad? Akwai shi kuma sai ka shiga Facebook dina, akwai karatun Dr. Sani. An bayan zancen? Kun san waye Dr. abunan Dr. Biuke? Tunda aka yi duniyar izala min awwalihi ila yaumina haza, ba a taba yin malamin hadisi irin Dr. Ahmad Biuke ba. An bayan zancen ko? Amma ka ji abin da ya faɗa alkalin Zaria? Cewa ya yi duk mutumin da Sani fa na ce, wannan Sani ne? An bayan zancen ko? Ya ce iyayen manzan Allah yana wuta, ya ce to ka tambayi shi iyayensa a ina suke. To kaga yanzu ai wannan dattijo ne, ai bai janye zagin ba, ko ya janye? Shi iyayensa a ina suke? In ba ku fahimci karatun ba, abinda yanzu Dr. Ahmad Biuke yake tambaya Dr. Jalingo da yake neman ya kai iyayen manzan Allah, shi ubansa da uwarsa a ina suke tukun? Dala ba shi ba, shi kanshi ya san makomarsa. Shi Dr. Jalon kansa ya san makomarsa a ranar gobe kiyama. Shi Prof. Sani, akwai zance ko? Yawwa wannan. To.
Wa fi riwaya, a wata riwayar, annabi sallallahu alaihi wasallam zara qabr ummihi fa baka wa abka man hawlahu. Ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fa baka, ya fashe da kuka, wa abka man hawlahu, wanda suke tare da shi, sahabban da suke tare da shi suka fashe da kuka. Wannan ya faru bayan Fathu Makka. Bayan Fathu Makka ya zo wurin da ake kira da yau ko al'abuwa, inda aka binne ta yayin da ta rasu. A wannan guri ne ya tsaya ya shiga makabarta, sai aka kamar yana magana, sai kuma aka ya fashe da kuka. To shi ne sai na Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga Ubangijin sai ya nema mahaifiyarsa gafara, ba ba shi ba. Sannan kuma ya nemi ba ba shi damar ziyarar ta akan mahaifiyar wannan dama.
Zantukansa yana da yawa, amma akwai zantukan da na ɗauka kuma zan sake dawo da shi. Na farko ya kawo hadisin Hammad bin Salama, wanda Imam Muslim shi ya rawaici wannan hadisin. Wani mutum ne ya zo ya ce ya manzan Allah, ya ce aina abi, ya ce abuka finnar, babansa yana wuta. Sai ya zo har ya fara tafiya, sai ya sake zuwa, ya ce to wa aina abuka? An bayan zancen ko? Sai ya ce
An azura qabraha fa adina.
inna abi wa abaka finnar.
Don haka ku ziyarci kaburra, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutuwa.
To wannan hadisi na Hammadu shi kadai ya ruwaici wannan hadisin, shi kadai a malaman hadisi na duk duniya, shi kadai ne ya ruwaici wannan lafazi na inna abi wa abaka finnar.
A wajen ziyarar kabari ba a
Amma akwai waɗanda suka fi shi girkuwa da kuma ingancin hadisin ba su ruwaito da wannan lafazin ba. Kai Imam Bukhari ma bai taɓa ruwaitan hadisin Hammadu ba, saboda suna zargin Hammadu da wasu abubuwa na rashin kiyaye hadisi. Sannan kuma daga baya ma ya zo ya samu rikicewa, sannan ma kuma an ce yana da ma ɗan uwa da yake masa dassi a cikin hadisansa. An fahimci zancen? Yana da dai illoli da malamai suka faɗa. To uwa uba ita wannan hadisin a ce ma ingantacce ne, to ka ta yi karau da abin da in aka yi karau da ita ko kai waye za ka sha kasa. Ya yi karau da nasin Alkur'ani, ayoyi birjak, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Hadisi idan ta yi karo da ko da aya ɗaya ne za a ajiye hadisi.
To bale ba aya ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, a matsayinsa na doctor. Ashe na kai shi professor, ashe ba professor ba ne, doctor ne, Doctor Sani shi ma. Nan na ba shi har matsayi ya tafi professor. To na dawo na janye, doctor ne. Amma zan jango to doctor, menene ribar ka idan ka kai iyayen manzan Allah wuta? An bayan zancen? To sannan yanzu yana kan hadisi ne, manzan Allah ya je ya ziyarci kabarin iyayensa akan cewa ya nemi ya nema masa gafara, Allah ya hana shi. Ya nemi izini ya ziyarce ta, aka ba shi izini ya ziyarce ta. To hadisin kan shi ba in ka ɗauko tana karo da juna ba. A lokacin ba yana saye a kabarin manzan Allah, a kabarin jatumar ba hadisi. A kai da ka riga ka je, wani izini kuma zaka nemi na ziyartar ta? Ai ya riga ya je kan kabarin. Abu zan je ko wai kuma ya nemi ya yi mata gafara, aka hana. Ya nemi ya ziyarce ta, aka ba da izini. To me za ka samu a wajen ziyartar kabarin kafiri ko kafira? Me za ka samu? Ai ne an hana a nema mata gafara, to zuwa ma bata da amfani, bata da amfani. An bayan zancen? To ni duk ba haka ba. Malaman duniya suka haɗu suka ce wannan hadisan nan duka a jefa su kwandon shara, saboda dalilai da aka kawo cewa su ɗinnan suna zamanin fatara, kuma sannan ya yi karau da ayoyi. Allah yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Ba mu kasance muna azabtarwa ba sai mun aika wa al'umma annabi. Annabin nan ya zo ya yi musu gargaɗi, suka ki karɓan gargaɗin, sannan Allah zai azabtar da su. To da alaman sani, gaya mana wanda aka aiko wajen iyayen manzan Allah. Shi baban fa yana ciki fa, yana ciki, mahaifinsa ya rasu. To man sani, ko kai ne aka turo? Jalo, ko kai aka turo? Sannan kuma ita mahaifiyar ko yana shekara tsakanin 5, 6, ita ta rasu ita ma. Ma'ana dai manzala bai kai balaga ba, ko shekara 10 bai kai ba, yana bidi a sinina, jatuma ta rasu. Shi kuma annabi bai zama annabi ba sai da ya kai shekara 40 a duniya aka aiko shi. Sai da ya kai shekara 40 sannan aka ce masa ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sannan ya yi shekara 13 a Makka ana saukar masa da Alkur'ani. Sannan aka umurce shi ya tafi Madina. Ya je Madina yana ana saukar masa da Kur'ani shekara 10, shekararsa 63 ya rasu. To don girman Allah, waye ya je musu da sako suka ki amsawa? Mansari? Eh malam. To sannan mu dawo, suna cewa ai to wannan ba farau ba ne cewa a ce wani annabi jatumarsa kafiri. Ai ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ma babansa Azara kafiri ne. To mu karɓa jadalan, mu amsa cewa eh kafiri ne. To amma shi sako bai isa masa ba. Baban Annabi Ibrahim da kuka ce babansa ne, muje za mu zo mu warware fa, ba babansa ba ne ba. Eh, ba babansa ba ne, za mu zo mu warware shi ma. Amma yanzu jadalan mu amsa cewa eh babansa ne. In babansa ne, sako bai je wa Azara ba? A kuma ni Qur'ani ya yi raba gaddama. Ai ba ku za ku ba da amsa ba, Qur'ani ne raba gaddama mu yau tsakanin mu da su. Wasu fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya.
Liyabi ya bati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya bati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya bati la ta'budi shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya bati inni akhafu an yamassaka azaban min arrahmani fatakuna lishaytani waliya. Billahi ya isa masa da sako. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi khafiya. Kai masani ni sai na binciko inda aka ba ku doktor ma. To yanzu dai ai an shi yasa Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Ba mu kasance muna azabtarwa ba sai mun kafa wa mutum dalili, mun aiko masa da annabi, aka yi musu gargaɗi, aka yi musu wa'azi, suka ki yadda, sannan tukunnan za mu kama su da azaba. Yanzu azara sako ya isa ko bai isa ba? Ya ce masa ya bati lima ta abudu, ya babana me yasa kake bautawa ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an. Wannan fa dodon da kake bauta masa nan, kuma ka fahimta ba? Bayya ji bayya gani, ba zai amfane ka da komai ba ya babana. Ya bati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yati. Ni ba babana ilimi ya zo mun, ni ba annabi ne yanzu wanda kai abin da bai zo mun, Allah yana saukar mun da wahayi. Ma lam yati ba kai wanda abin da ilmin da bai zo maka ba. Fattabini kabini ahadika in shiryar da kai siratan sawiya zuwa ga hanya madaidaici. Sakon wa ake aika masa yanzu? Na Ubangiji. Ya bati la ta'budu shaytan, kada ka bauta wa shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya bati inni akhafu an yamassaka azab, inni akhafu an yamassaka azaban min arrahmani fatakuna lishaytani waliya. Dala ba kafa masa hujja ba. To Allah idan bai kafa wa dan adam hujja irin wannan ba, ba zai azabta shi ba. To kai man sani, idan doktor biyu in sun hadu ai za su iya su zama professor ai ko? Shi ma wannan na Jalingo ai doktor ne, ko ba haka ba? Amma an ce an kore shi a jami'ar ma. To saboda haka ku taru ku gaya mana inda sako ya isar wa Abdullahi, inda aka ce kaɗin mana raini wayo. Shi fa shugaban halitta yana ciki ba ya bar duniya, yana ciki ba. To don girman Allah wa ya aika masa da sako? Kuma tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara 600. Ana fahimtar karatun nan? Sannan kuma Allah ya gaya mana a cikin suratul Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizur rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Litunzira qauman, dan ka je ka gargadar da jama'an da ma unzira abahum, ba a taba gargadar da iyayensu ba.
Wa hum gafiluna, su suna rafkanan, ba taba aiko musu da annabi ba. Kaf zuriyar ya sunan su Larabawa kaf ba taba aiko musu da balarabe ba, shine Annabi Muhammadu, shine tilo annabi su. Su wani annabi ma bai taba zuwa musu. Kuma ga wani zancen ba. To don girman Allah ku zo ku gaya mana wa aka aiko gurin annabi mu, a baban Annabi Muhammadu. Wannan shi ake cewa yanzu ba magana ba, tun daga haihuwar Annabi Muhammadu har zuwa shekara 40 wanda suka rayu ba a neme su da musulunci ba. Wayannan duk su ma suna cikin alul fatra ba. Dan dalili lokacin annabi bai fara kira ba ba umarni. Kawai makarimul ahlak ne, shi yana nan yana da kyawawan dabi'u, ba a cin haram, bai a kaza, bai a kaza, bai a kaza, duk wannan saboda shi annabi ne, mahafuzi ne, Allah ya riga ya kiyaye shi. Amma na maganan cewa ya kira wani izuwa ga Allah, Allah bai bashi izini ba. Wanda suka rayu din har zuwa shekara 40 wanda bai karɓi musulunci ba, sako bai isa gare shi. Ana fahimta? Yanzu a duniyan nan, yau baya duniya ba kusan shekara 1000 da wani abu ba, inda akwai wani lungu da zaka shiga saƙon Ubangiji bai taba shiga musu ba. Ai za a samu irin wannan ko? Don an sha samu guraren da har yanzu suna yawo sirara ma. To Allah bai zai kama su ba sai sako ya isa na annabi zuwa gare su, ya shiga kunnen su, ba su karɓa ba kafin Allah ya kama su. A zamanin annabci ma ba sai sako ya isa gare ka ba. Amma saboda kin Allah da kin Annabi Muhammadu. Sannan wannan bawan Allah fa, ni wannan babu ma ni bana so in ɗauke ta. Babun da nake so in ɗauka don su dakikai ne. Ba irin wannan ne fassarar, a'a, ɗauko musu misalai barjak wanda annabi ya amfanar da al'umman da ba su ce la ilaha illallah ba. Ni nan nake so in tafi. Ba wai magana ce ba su furta ba. Mutane nawa ba su furta la ilaha illallah manzo Allah ya ce za su shiga aljanna. Amma kuma ya gagara ceto iyayensa. A wanda suka karɓi la ilaha illallah din ba su wadatu da la ilaha illallah din ba, ba su wadatu da sallan da suke yi ba, ba su wadatu da azumi da hajji da jihadi da suka yi tare da manzon Allah ba, suna neman wani tabarruki na Annabi Muhammadu. Ba ga Ukasha ba, ba musulmi ba ne? Bai sallah a bayan manzon Allah ba, ba yaki da shi ba. Amma da manzon Allah ya zo zai yi ban kwana, ya ce wa yake da wani haƙƙi daga yau in biya kafin ranar tashin alkiyama? Kowa ya yi shuru, an fashe da kuka. Sai Ukasha ya tashi ya ce ni ya Rasulallahi. Ya ce mai ya akwai lokacin da muna tafiya, ina tafiya a bayanka, ko za ka daki rakuminka ne ko yaya ka dake ni a baya? Sai a ji a ɗauko bulalan. Aka aje aka ɗauko bulalan aka kawo, aka ce to gashi nan rama. Sai na Bukar ya tashi ce karama, ya ce zauna. Duk dai suka tashi, ba na so mu ɗauki lokaci. Manzala ya ce masa zo karama. Ya ce sulla lokacin da ba ka da ke ni ɗin ba riga a jikina. Sai manzan Allah ya yaye, yana kallon farin bayan nan. Ukasha sai ya tsufa, ya rungumi gurin, ya goga jikinsa, ya goga jikinsa. Ya ce Ukasha yaya ne? Ya ce haba ya Rasulallahi, a duniya waye ya isa ya yi ramuko a kanka? Ya ce na yi haka ne don jikina ya goga jikinka saboda in tsira daga wuta. La ilaha illallah. Ana jin zance? Mana Yusuf. Manzo ce wa yake so ya ga dan aljanna? Sahabbai suka ce ya ce ga Ukasha dan aljanna. Ukasha musulmi ne, yana sallah, yana azumi, ya ce la ilaha illallah. Duk wannan bai wadatu da shi ba.
Amma yana so ya hada jikinsa da jikin Annabi Muhammadu. To in dai wannan shine alfarman da ya samu, jikinsa ya hada jikin da manzon Allah, aka yi masa tukwicin aljanna. To don girman Allah, uwa uba ba ita Aminatu Zuhuriya a ciki ya ɗauke ta. Kai da kiki. Ba ba zan ba. A ciki ya ɗauke ta. Kuma zancen nan wata 9 da kwanaki. Shi wannan kuma na mintuna ne ya goga jikinsa a jikin manzon Allah, aka ce ga ɗan aljanna yana yawo a duniya. Ba sallansa ne ya bashi wannan ba, ba azuminsa ne ya bashi wannan ba, ba zakansa ne ya bashi wannan ba, ba aikin hajjinsa ne ya bashi wannan ba, a'a, goga jikinsa zuwa jikin Annabi Muhammadu. Ana fahimtar karatu? To ni na fi so in je nan in wayar musu da kai. Mu dawo a yaƙin Uhud. Ga shahidin Uhud Sayyidina Hamza, aka ba da control a kashe shi. Wace ce ta bayar? Hindu. Kuna biye da ni? Hindu da ta sa aka kashe Sayyidina Hamza. Hindu lokacin tana kafira, bata musulunta ba. Don Hindu bata musulunta ba sai bayan Fathul Makka. Abu Sufyanu ya musulunta kafin Fathul Makka da kwanaki. Ita kuma ta musulunta bayan Fathul Makka. Amma zan can ko? Ana gama mata control. Shi wanda ya gama ko ce to zo na gama control, ya ce ina mu in je in gan shi da idona. Ana zuwa sai gashi na gaggawan Sayyidina Hamza. Ta ciro wuka, ta dafa, ta cire ƙirjin, ta sa bakin ta nyam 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 nyam, ta cinye, ta haɗiye. Mahallu shahi. Aka zo aka gaya sai na Rasulullahi ga abin da Hindu ta yi. Ta ce ta ci bulus. A ya su layi baka ji daidai ba fa. Ita ta sa aka kashe Sayyidina Hamza. Ita ta sa ta cire wuka, ta cire zuciyar Sayyidina Hamza, ta cinye, ta haɗe. Ya ce mi fami sarai fa.
Allah kara lafiya.
Ana magana. Sai manzala ya ce wani wuta zai ci ta ga jinin ɗan uwana yana jikinta.
Allahu Akbar.
Yanzu ita wannan ba kafira ce ba. Cire maganar lokacin, dama ba lokacin ake maganar ba. Lokacin da ta cinye wannan zuciyar ita tana kafira, bata musulunta ba. Amma aka yi mata garanti ba wutan da a duniya zai cinye ta. Ko da daga baya bata furta la ilaha ba, magana mazala zai tashi ne. Amma dai a mahallu shayi a yanzu dai bata musulunta ba. Lokacin da aka bata tikitin aljanna. Me dalili? Ba sallah ta yi ba. Ba furta kalmar la ilaha. Me dalili? Saboda jinin sayyidina Hamza ya shiga jikinta. Mutane sun san annabi? To mu dawo har yanzu. Jinin sayyidina Hamza bai kai jinin sayyidina Abdullahi ba. Don wannan direct blood ne, wannan kuma indirect ne. Ana fahimtar magana da Malam Yusuf? To don girman Allah yanzu ba sai na Hamzan ba fa ake magana. A ita Hindun da jinin Sayyidina Hamza ya wuce jikinta, ba wutan da zai cinye ta duniya da lahira. Yaya kuma sayyidina Abdullahi wanda nan ne jinin Annabi Muhammadu, ko kana so ko ba ka so, bai fito ko ta ina ba sai so ta sosansa. To wani wuta zai shiga Sayyidina Abdullahi wannan wutan ta yi motsi? Ai ba a yi wannan wutan ba. Ana fahimtar karatu? To yanzu mu dawo shi wannan wanda ka ce ka raina shi ba ka son sannan ba a samu annabi ba sai ta hanyarsa. Kuma ba yadda za a yi ɗansa ya zo ya amfani duk duniya.
Shi kuma Allah ya sa shi a wuta. Kai, wannan ne hankali na bai kwata ma ba. Ana fahimta maganan nan? Wa qala al-Abbas ya Rasulullah, inna Quraishan jalasu fatazakaru ahsabahum bainahum faja'alu masalaka kamasalin nakhlatin fi qabwatin min al-ard. Sai na Abbas ya ce, ya Rasulullah, gafa Quraishawa sun zauna suna ta alfahari, ni dan wane jikan wane, a cikin wane yake wane. Sai aka ce, ah, to ga Annabi Muhammadu. Sai wani marar kunya sai ya ce, au, ai kwatankwacin Annabi Muhammadu kan masalin nahalatin fi qabwatin min al-ardi, ai kamar dabino ne ya sara a juji, shine kawai, amma sauran ai shi kenan. Ba shi ne abin da suka faɗa ba? Malai musu baka gane ba. Ai abin da yanzu su waina suka faɗa kenan, shine kawai dabino, shine mutumin kirki, amma na asalinsa ba su da kyau. Ba shine maganar da yanzu suka faɗa ba? To ga abin da Annabi ya ba da amsa, ya kuma kiya Annabi Muhammadu. Sai manzo Allah ya ce, faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah khalaqal halka, Allah da ya halicci halitta, faja'alani min khairihim, sai ya sanya ni ne mafificin su. Da Allah ya halitta kaf gaba ɗaya, to ni ne mafificin su. Min khairi fariqihim firaqihim, idan aka rabu to inda nake nan yafi alheri. An fahimci karatun nan yanzu? Ai ba kabilu ana rabuwa ba, gida ana rabuwa ba, gari ana rabuwa ba, to duk inda aka rabu to inda nake nan ne yafi alheri. Da aka raba gari, ba shi a garin Makka ya fito ba, to akwai duk duniya garin da ya kai Makka? Yawa, shine zancen. Da ya koma Madina, ba Madinan ta fi alheri ba? Mu je zuwa. Wa khairul fariqaini, idan aka zo aka rabu, aka ce wannan Hausawa ne, wannan Fulani ne, to inda nake yafi alheri. Aka ce wannan Fulani ne, wannan Babarbare ne, ya fito a cikin bari-bari. Ya kai zancen ko? To nan ya fi alheri inda ya fito din. An bar zancen ko? Sun mata hayyarar kaba'ila, sai aka zabi kabilu. Ka gane ko? Da aka zabi kabilu, fa ja'alani min khairi kabilatin, kabilan da nake ma yafi duk kowane kabila a duniya. Da Allah ku bi zancen nan ba. Kabilan da ya fito ya fi kowane kabila a duniya. Harshen da ya fi yake magana ya fi kowane harshe a duniya. Manzala na cewa ku so Larabci saboda abu guda uku. Ku so Larabci saboda Qur'ani daga Larabci aka saukar da shi. Ni annabi ku Annabi Muhammadu Balarabe ne. A ranar kiyama ko kai ba Fulatani ne, da Larabci za ka yi magana. Ko ka bai zance ba? To saboda haka ku so Larabci saboda abu guda uku. To kabi Larabci harshensa ya fi kowane harshe a duniya. Amma banda dakikai, Allah ya masa irin wannan tankaɗe da rairaya, duk inda yake nan ya fi alheri. In aka rabu biyu, nan inda yake nan ya fi alheri. In gari ne ya raba, garin da yake ya fi alheri. In kabila aka raba, kabilan da yake shine kabila mafi albarka a duk duniya.
Gaskiya ne.
Ku ji zancen bai kare ba fa. Masani alam sai na warware wannan title da aka daura musu ba. Amma zancen min khairihim, aha, sun mata hayyarar buyuta, sannan aka sake tankade aka zaba gida-gida. Yanzu kuna ji an gangaro ko? Sun mata hayyarar buyuta, sannan aka zo aka zabi gida gida gida. Faja'alani min khairi buyutihim, gidanmu yafi kowane gidan uban kowaye.
Gaskiya ne.
Gidanmu a gidan waye ne? A'a, gidan Sayyidina Abdullahi. In Allah ne baya yadda zai gidansu ya zama alheri. In mushrikai ne ba yadda zai gidansu ya zama alheri. Faja'alani min khairi buyutihim, gidanmu ya fi kowane gida albarka, in ji Annabi Muhammad. Waye a gida? Ba baba ba ne a gidan? Ba jatuma ba ne a gidan?
Nakasansu shine nakasar gidan, girman su shine girman gidan.
Gaskiya ne.
In ku dakikai ne, mu ba dakikai ba ne. Muna fahimtar karatu sarai. Mana yadda hancinsa a toshe haka baya fahimtar karatu ba. Ni na gane haka. Yadda hancin a toshe na magana a hanci, to kwakwalwar a toshe yake. Fa ana khairuhum nafsan, na fi su sarkin kai, in ji Annabi Muhammadu. Na fi su sarkin kai. Su masu cewa ka masali na halatin fi kabwatin min al'ardi, su masu cewa iyaye na mushrikai ne, na fi su sarkin kai, in ji Annabi Muhammadu. Kamar yanzu ne ba Annabi yake magana da su Jalo Jalingo, kamar yanzu ake magana. Ka gane ko? Wa khairuhum baitan, na fi su kyan gida, in ji Annabi Muhammadu. Ku ji zancen da ba, wa khairuhum baitan, na fi su kyan gida. Ma'ana me? Gida, gida kan ba konko ba ne. Waye ne a gidan? Iyaye ne gidan. Ko baka bari zancen ba? Mu dawo har yanzu. Inna Allah hastafa kinanata min waladi Isma'ila. Allah da ya tashi tankaɗe da rairaya, sai Allah ya zabo Kinana daga 'ya'yan Annabi Isma'il alayhi salam. Wastafa Quraishan, da Allah ya tashi zaba kuma sai ya sake tankaɗewa ya rairaye, ya ciro a Quraishawa min Kinanata, daga Kinana. Wastafa min Quraishin, sai Allah ya sake zaba daga Quraish Bani Hashim, sai ya sake zabo Banu Hashim daga Quraish. Wastafani min Bani Hashim, sai Allah ya zaɓe ni daga Banu Hashim. A wani hadisi manzo Allah yana cewa tun daga Annabi Adamu da ummina Hawwa'u, duk wanda zai ɗauki haske na har zuwa kan babana Abdullahi da jatumana Aminatu ba su taɓa yin abun kunya ba, in ji Annabi Muhammadu. Kai, Allah ya sina maki Annabi Muhammadu. To wannan hadisi kadai ba zai saka hankalta ba. Abun kunya ba, ko da zina Allah ya sare su ba za su yi ba. Ko da fasikanci kowane iri, wanda zai ɗauki hasken nan tun daga Annabi Adamu har kan zuwa Abdullahi, tun daga ummi na Hawwa'u har zuwa kan Nana Aminatu Zuhuriya, ko abun kunya Annabi ya ce ba su bai yadda Allah su yi ba.
Allahu Akbar.
Allah ya sarkake wannan, ya yi gaidin wannan hasken har zuwa kan Abdullahi da Aminatu, amma daga baya su zama mushrikai. Ni ban ga amfanin kiyaye wanda aka yi ba. Kai, ba za a kino ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buhari ya ruwaito nasabar manzon Allah. Manzani amma nasabun nabi sallallahu alaihi wasallam huwa Muhammadun Ibnu Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdul Manaf Ibnu Qusay Ibnu Kilab Ibnu Murra Ibnu Qab Ibnu Lu'ayn Ibnu Ghalib Ibnu Fir Ibnu Malik Ibnu Nadir Ibnu Kinanata Ibnu Uzaimata Ibnu Mudrikata Ibnu Ilyasa Ibnu Mudarra Ibnu Nizar Ibnu Ma'ad Ibnu Adnan. Rawahu Imam Bukhari. Da Abdullahi aka fara. Shi dai wanda kace baka son da shi aka fara. Da bakinsa ya faɗa. Ya ce ga nasabarsa, sai da ya ƙirga kakanninsa guda 20 cif da bakinsa Annabi Muhammadu. Da ya tashi da waƙa fara, ya ce fa huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abdullahi. An fahimci karatu? Kai bai kare ba fa. Abu Talib, Abu Talib, Imam Bukhari ya ce bai karɓi musulun, bai karɓi kalmar shahada ba. Wannan shine abin da ya fito, abin da Imam Bukhari ya fitar. Ana fahimtar karatu na Malai Yusuf? To shi Buhari ya sake ruwaitowa, ya ce ya Rasulullah, yanzu duk irin kariyan da Abu Talib ya baka, babu wani abin da ka amfane shi. Ya ce ina can kasan wuta, na zaro shi na ajiye shi a ƙofa. Dala kawai mu bar shi a nan hadisi. Abu Talib, shi Buhari ya ce bai karɓi la ilaha illallah. Kuma fa shi sako ya isa masa fa. Shi sako ya isa masa, ya ga annabcin manzon Allah, shi ne kuma ya baiwa annabi kariya, ba wanda ya baiwa annabi kariya irinsa.
Shi da Sayyidina Hamza. Amma zancen ko? To amma bai kalbi kalman shahada ba shi. Yanzu kan ba ya kamata ya dawwama wuta ba, amma saboda kariyan da ya bai wa Annabi Muhammadu. Kuna fahimtar karatu? Manzo Allah ya cire shi a ƙarƙashin wuta, ya dawo ta shi, ya ajiye shi a ƙofar. Daga ƙofa kuma sai na. Kuma ka fahimtar zancen ba? Sha sa nake gaya maka, shi fa idan wannan makami in ya motsa shi, ko babu la ilaha illallah sai ya amfane ka. Kai uwa uba ba Abu Lahab ba, wanda sura sukutum ya sauka a kansa, shi bai baiwa ba wanda ya yaki annabi a cikin zuriyar kuma kamar kamarsa. Amma ji karatu? Amma shi kanshi sai da annabi ya nuna annabta a kansa. Imam Bukhari shi ma ya ruwaici wannan hadisin kuma. Da ya mutu ya tafi lahira, sai aka yi mafarki da shi. Ce yanzu duk zamanka da Annabi Muhammadu ba wani abin da ka amfana da shi. Abbas ne kuma ya yi mafarkin. Ya ce na yi amfani, na amfana da shi. Ya ce me ka amfana? Ya ce duk Litinin na duniya ana ɗaga masa azaba. Ba la ilaha illallah, bayan ba la ilaha illallah ya kansa ya yi iya har karfinsa ya kare. Litinin na duniya duk ana ɗagewa Abu Lahab azaba. Shine Muhammadu Shamsuddin a Damashki sai ya rera. Iza kana haza kafiran ja'a zimmahu bitabbar yadahu fil jahimi muhallada. Ata annahu fi yawmi isnaini da'iman yukhaffifu anhu bi sururi bi amada. Fama zannu lil abdi allazi kana umruhu bi amada masruran wa mata muwahhida. Wannan shine aikin hankali. Iza kana haza kafiran, inda wannan ya zama kafiri, ja'a zimmahu bi tabbat yadahu, wanda labarinsa ya zo a cikin Alkur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu malu wa ma kasaba sai sula naran zata lahab. Matar ma aka game da ita. Amma Muhammadu Shamsuddin ya ce ata ya zo a hadisi annahu shi wannan Abu Lahab ɗin nan yukhaffifu anhu, ana ɗauke masa azaba, yana samun rangwame fi yaumi isnaini da'iman, duk Litinin na duniya, ba wai Litinin ɗaya ba fa, duk Litinin na duniya idan ya zo yana cin alfarman Muhammadu Rasulullah. To don girman Allah ina hankalinku yake? Eh? Yuhaffifu anhu, ana ɗaga masa, ba la ilaha illallah, ba la ilaha illallah, ga bakin kin annabi a zuciyarsa. Amma tun da ya nuna farin ciki da haifuwar annabi, nan da aka haifi Annabi Muhammadu sassana aka kawo masa bishara, ya yanta baiwarsa Suwai ba, tun daga ranar Allah ya ji daɗin abin da ya yana saka masa, duk Litinin na duniya ana ɗauke masa azaba. Shine ni kuma nake cewa yanzu inda Allah ya sa Abu Lahab ɗin nan, ba ranar Litinin ya yi maulidi ba, ya yanta baiwarsa, inda za a sake dawo kuma Talata ya sake yanta wani baiwansa, Laraba haka, Alhamis haka, Juma'a haka, Asabar haka, Lahadi haka. Duk kiyayya da masifan da ya wayan nan duk zan kai su makarantar Malam Ibrahim mai Ashaba, su je su san waye kamilu zati. Rashin sanin annabi nan ba yana cutar da su ba. Yanzu muna jinjina da kuma ne sunansa Asadus Sunnah. Kasan mu haka muke. Asadus Sunnah da ya kamata alkali ka zama kamar Asadus Sunnah. An bayan zancen ko? Asadus Sunnah ya fito ya barranta, ya yi baran-baran. Ka gane ko? Yanzu ne gana abin nan.
Ya ƙin aure ka dinga zaki. Sai ba lalatacce ba. Baya zina, baya luwaɗi, ba ta zina, ba ta ba.
Ka gane ko?
Ina ganin ya ɗauki sama da shafi kusan 300 yana tattauna matsalar a cikin wannan littafin nashi. Kamar yadda na sha faɗa muku wasu ɗalibai, na ce akwai wani sos ɗin da ba a yi musu fassara tare ta kai tsaye. Dole sai ka yi la'akari da wasu ƙara'inu nan da can kafin nassin ya fassara maka. Idan ka ce za ka yi la'akari da hadisin kawai inna abi, kai masa fassara ta kai tsaye, ba za ka yi la'akari da wasu nassoshi ba. To nan da ɗan shi'a kai ma ya daɗa ka da inna fi ashabi suna ashara munafiqan, a cikin sahabbai na akwai munafikai guda 12, kai ma baka da yadda za ka yi shi wallahi. Yadda kaga inna fi ashabi ba zai fassaro, yana buƙatar bayani sai an yi la'akari da wasu nassoshi. To wannan nassin ma dole sai an yi la'akari da wani abu. Alamatu Shinqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, sai da ya ɗauki kusan shafi 11 yana tattauna matsalar nan saboda yadda take da girma. So wanda suka bibiye mu sun san mun yi lacca akan wannan, kuma sun san ra'ayinmu, kuma mun faɗa. Yauwa, saboda haka mun ce ana la'akari da abu guda biyu. Abu na farko, nasi ya tabbata, sannan na biyu al-istidlal.
An bayyana zancen nan? Mun jinjina masa. An bayyana zancen ko? Inda yake nan muke. To ya kamata da alkali ya zama haka. Amma kash, alkali bai zama jarumi ba. Eh? Wala tallahi sai ya zabi ƙungiya akan iyayen Annabi Muhammadu. Ni ko nace Allah ya sini wa wannan ƙungiyar. Kungiyar da za ta sa ka ka raina iyayen manzon Allah ka tura su cikin wuta. Kai, wannan ƙungiya ba ta da albarka. An bayan zancen? To sannan mu dawo mu ajiye wannan, shi ma yana nan ina tafi kansa. An fahimci karatu? To saboda haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa an Abi Hurairata radiyallahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. Rawahu Imam Bukhari. Allah Yusuf, ka ji karatun nan. Bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. An aiko ni fiyayyen zamani na bani adama, karnan fa karnan. Allah ya dubi wannan karnin bai yi kama da annabi ba, a jefar da shi, a ɗauko wannan karnin a duba bai dace manzo Allah ya zo a ciki ba, a yi wurgi da shi, a sake ɗauka wannan a yi masa screening, bai dace manzo Allah ya zo a ciki ba, a yi wurgi da shi, hatta kuntu minal karnin lazi kuntu fihi. Sai da Allah ya dubi zamanin da nake ciki yanzu shine mafi alkhairin zamani, shine mafi albarkan zamani, sannan Allah ya ce in zo a cikinsa. Mansani Allah ya zaba wa annabi zamani zamani, amma a kasa zabo masa iyaye. An fahimci wannan? Shasa wai ba wai ka karanta hadisi ina abiwa ba, ka kawo istidlal na dukkanin abubuwan da za su goge wancan. Kai a matsayinka na ɗan adam mai hankali, bayan da za a yi azabo masa zamani, azabo masa gari, azabo masa littafi, abu zabo masa garin hijira, azabo masa yare. Amma wai duk wannan daga ƙarshe iyayensa mushrikai ne. Inna lillahi wa inna raji'una. Ina hankali a gurin? Mu dawo da Allah malayi ba ce iyayenka amma mushrikai ne. Ai gwana a haife ka Onitsha, kuma ka fahimta ba, amma a ce iyayenka musulmai ne, kai ma musulmi, bai fi maka alheri ba. Yanzu misali a ce kafiri yana garin Maka, to me Maka zai amfana masa? Ana.
Karatu? To saboda haka dakikai ne na gaya maka ba sa fahimtar karatu. Amma in ba haka ba, akwai ba ma sai ya zo ya yi karo da Alkur'ani ba, a hadisan ma ya yi karo da hadisai dubbai. Mu dawo har yanzu. Wa anhu, daga Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyamati. Ku ji ba, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu a ranar kiyama. An fahimci zancen? Wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, ni ne farkon wanda za a kasa za ta sage biyu, kabari ta sage biyu in fito. Wa awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zan je nemi ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda zai yi ceto. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi. Wa lafzuhu: ana sayyidu waladi Adama yawmal qiyamati, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu a ranar kiyama. Wa biyadi liwa'ul hamdi, tutar godiya tana hannuna. Ya hamadu lil awwaluna wal akhiruna, mutanen farkon duniya da mutanen ƙarshen duniya duk sai sun gode min saboda bajintan da zan nuna a ranar kiyama. Amma banda iyayensa. Ya nuna wa duniya bajinta, mutanen farkon duniya su gode wa Annabi Muhammadu, mutanen ƙarshen duniya su gode wa Annabi Muhammadu. In yawma izin, babu wani annabi a wannan ranar, Adamu faman siwahu, Annabi Adamu da waninsu, illa ta hata liwa'i, face suna ƙarƙashin tutana. Daga Annabi Adamu har zuwa, ma'ana duk la ilaha illallah ɗinka, duk sallanka, duk azuminka, in iyaye ba su yarda da kai ba, ba za ka shiga aljanna ba. Shi yasa manzala ya ce ta aqdamul ummahati, tana ƙarƙashin diga-digin iyaye. Kuma hakan ta faru mun gani. Sahabin manzan Allah ba irin gaba da tukururu. Sahabin manzan Allah akwai uwa ba uba. Ina take? Gashi nan. Ya ce baiwar Allah, me kika sani wanda ɗanki yake yi ba shi da kyau? Ya ce ɗana mutumin kirki ne, mai sallah, mai ibada, mai yi mika da, sai da ni ina fushi da shi. Uwa tana tasirifin aljanna. Uwa. Amma manzon Allah bai yi sai ya yi tasirifi ba. Gashi yana ga la ilaha illallah don a bakinsa, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji. Man sani, baka karanta wannan hadisi ba? Kuma sahabin manzon Allah ne, amma ya gagara kama kalmar la ilaha illallah saboda iya uwar tana fushi da shi. An fahimci wannan? Mu dawo. Man sani, Dr. Jalo Warule, ku zo ku saurari wannan kuma. ‘Ya'ya wanda suka rasu ba su balaga ba, a ranar kiyama za ce to kai kukan ba ku da komai, furi ku tafi aljanna. Za ce ya Ubangiji, ba mu gane mu tafi aljanna ba. Waye? Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Amma ku tabbatar kafin mu yi magana. Ka kira? Eh? Ka kira ka tabbatar? Shekaran jiya fa na gan shi yana jawabi yana jajantawa. Halifa Modibo Jailani ya rasu. Allahu akbar. Allah ya jaddada masa rahama. Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Alhamdulillah, daga zawiyar Modibo ne ya kawo mana ziyara. Muna tare da shi tun zikirin Juma'a. Allah ya saka da alheri. Allah ya karɓa. Insha Allah za mu zo gobe. An fahimci karatu? Da Allah ɗan uwa, wannan yaran in aka ce su tafi aljanna, kun fahimci zancen? Za su ce ba za su tafi ba ya Ubangiji. A'a, na ce ku tafi ta ya Ubangiji, aljannan da ba uwanmu me za mu je mu yi a ciki? Yara ba. Ce a to me kuke so? Iyayenku mutane za su je wuta, sai sun je wuta, ba mutanen kirki ba ne, ba su bi ni ba, saboda haka su ‘yan wuta ne ku, amma ba ku yi komai ba, ku tafi aljanna. To me za mu je mu yi aljanna inda ba iyayenmu? To yanzu me kuke so a yi muku?
A to ya Ubangiji, mu dai kam gaskiya ba mu ga amfanin zuwa aljanna ba iyayenmu. To kuna so ku bi iyayenku irin ayi musu muzurai ɗin nan. Kawai yara su bi iyayensu. A'a, kawai yara ga tutus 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 suna bin iyayensu. Ina za su tafi? Jahannamu. Ubangiji kuma a adalcinsa ba zai kona wanda bai ci ba bai gani ba. Sai Allah ya ce a dawo da su da iyayensu shiga aljanna. Don girman Allah, yara suna da wannan capacity a wajen Allah. Amma Annabi Muhammadu ya ceci duk duniyan nan, Allah ya ba shi garanti, wala saufa yu'ika rabbuka fatarda. Allah fa garanti open ya buɗe masa fa, ba iyaka ba limit. Allah ya ce ba zan ɗauke maka wannan ceton ba sai kai da kanka ya Muhammad kace ya ishe ka. Shi yasa a ranar za mu je wajen Annabi Adamu zai ce nafsi, mu je wajen Annabi Nuhu ya ce nafsi, Annabi Ibrahim ya ce nafsi, Musa ya ce nafsi, Annabi Isa ya ce nafsi. Muna zuwa wajen Annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me kuke so ceto ya Rasulullahi? Sayuwa ta yi sayuwa, muna cikin bala'i. Allah ya fushin da bai taɓa yinsa ba, ya ce ku dakata. Sai ya taso, la ilaha illallah. Ka ina so in ga irin wannan takun a rana. Billahi zai taso a mimbarinsa, a tancinsa, sai ya doshi inda Ubangiji yake. Yana zuwa sai ya faɗi ya yi sujjada, ya yi godiyan da wani mahaluki bai taɓa yi ba. Sai Allah ya ce masa irfa ra'asaka saltuta, ka ɗaga kanka ka tambayi duk abin da kake so. Sai Allah ya ce masa ceto ya Ubangiji. Ya ce wannan kam case close, je ka. Ya je ya zobo ya ɗauko first class na farko, awwalu na sabiquna. Muna ciki Malam Yusuf, ana magana, amma wallahi wayancan ba sa ciki. Allah sai na gaya wa Nana Aminatu Zuhuriya da Abdullahi zance ga wayannan su suke so su kai ku wuta. Sai na kai gulma. Ka san kuma iyaye. Kamar zan jango Bilal yanzu ka san iyaye, Allah yana jin nasu. Ana zuwa sai ya ɗebo mu first class, sai ya ce ku biyo ni. Yayi wannan abun shi yake burge ni. Malam Yusuf ba zai ce ku je ina zuwa ba, saboda akwai custom duty. Yana zuwa sai ya ce ati babul jannati yawmal qiyamati, zan zo ƙofar aljanna a ranar kiyama in ce kon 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 kon. Hazinul babu ya ce man anta, ya ce ana Muhammadu Rasulullahi. Sai ya ce bika umirtu Allah aftiya li ahadin, saboda kai aka umurce ni. Allah ya ce kar in buɗe wa kowa in ba kai ba. Aljannan fa in bai je ba ba za a buɗe ba. Aljanna in bai je ba ba mahalukin da zai je. Annabi Adamu in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Nuhu in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Musa in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Ibrahim in ya je ba za a buɗe masa ba. Annabi Isa in ya je ba za a buɗe masa ba. Haka mala'ika ya tabbatar. Allah ya ce Allah aftiya li ahadin, kar in buɗe wa kowa in ba kai ba. Muhammadu Rasulullahi. Alfatihu lima ugulika, mabudin abin da yake rufe, aljanna tana rufe tana jiran Annabi Muhammadu ya buɗe ya shiga, sannan duk mu bi mu shiga. Sannan shi ba zai je gidansa ba, ni ina shiga zan nemi inda gidana yake. Ai an gaji. Amma shi zai dawo wajen Ubangiji ya sake cewa ceto, ya ce je ka, ya ce ceci, ya dawo ya zuba, ya sake komawa, ya dawo wajen Ubangiji ya ce ka je na baka, ya je sake har cikin jahannamu zai shiga, yana kwasowa yana dawo da su aljanna. Wai wannan duk bajinta amma banda iyayensa. Kai an yi dan iska a duniya. Wannan bajintan yayi wa duk duniya har cikin wuta ba, ƙarshe ba zai zo ya leka, Allah ya ce masa ya je ya ceci wanda suke da imanin miskala zarra. Za gani can il wuta ya bayyana kamar irin wannan kwarin nan na cikin damuna. Il sai a ce ga wani mai imani can il, haka fa ake sinta iya ciro su kuma ya sake dawo da su aljanna. Wannan duk yana zuwa sai ce Allah ya ce masa ni fa na ga maka wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, ka je ka kwashi duk wanda kake so.
Da Allah. Me sunan shi? Jalo. Yanzu don girman Allah duk wannan bajinta a ce iyayensa, kai mai ribar kamar su shiga wuta? In ka kama ɗan iska sai ce wai ai hadisi. Hadisi nawa a cikin Musulmi in aka ja maka ba za ka yadda ba. Malamin ka Ibnu Taymiyyah hadisai nawa yayi wargi da su, yayi bol da su. A cikin Buhari hadisai nawa in an karanta muku ba za ku yadda ba. A wannan din ta yi muku daɗi ne, ba magana wai a'a ta zo a cikin Musulun ba ne, a'a ta yi muku daidai ne. An fahimci zancen ko? To saboda haka kuma inda Allah ya ba mu sa'a, lokaci yayi? A to an fahimci zancen ko? Inda Allah ya ba mu sa'a, billahi da muka taso mun raba izala salafiya kashe uku faral. Ka ba zancen ko? Kashi ɗaya mun karɓe su namu ne, ba su yadda ba iyayen manzan Allah suna wuta, kashi ɗaya ba su yadda ba. A cikin 'yan izala a kowanne suka gayyaci Jalo Jalingo suka ci zo su fara in ya isa, bai fito ba. Ga irin su Asadus Sunnah sun wurga musu siyarsu suka ce kayya. Ga Dr. Biuke uwa uba shine malamin hadisi duk Nigerian nan, in dai a salafiya ne ba malamin da ya kai shi, amma ya sissi ne musu, ya ce kai uwarka tana ina, kai ubanka yana ina tukun kake kai wani annabi Muhammadu. Kai ma Sani baka san makomarka ba, kai ma Dr. Jalo baka san makomarka ba, har kake faɗin makomar iyayen manzon Allah. An bari zancen? To kashi ɗaya mun sa su ruɗani kamar na go irin su alkali, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ka gane ko? Ai a ciki ma za mu kwasa ko? To kashi ɗaya su ne sinannu. In akwai masu tuba to in ba masu tuba wala dole su tafi wuta. Dan billahi la ilaha illa huwa iyayen manzon Allah ba za su shiga wuta ba sai iyayenku sun shiga. Dan wallahi su ne ba uwa da za ta shiga aljanna ta bar iyayen manzon Allah a waje. Ba a yi wannan uwar ba. Ba a yi uban da zai shiga aljanna ya bar uban manzon mahaifin manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Annabi Ibrahim da su da muka faɗa, Azara ɗin ba babansa ba ne shi ba. Saboda me? Nasaba ce, Annabi Ibrahim kakan Annabi Muhammadu ne. Wa iza qala Ibrahimu li abihi Azara. To daga nan aka raba magana. Shehu Tijjani ya ce ba babansa ba ne. Shehu Tijjani shi ya raba gaddaman. Ka gane ko? Aka ce aka raka Allah ana cewa Shehu Annabi Ibrahim Azara ba, ya ce ba babansa ba ne. Baka ji abin da Allah ya ce ba? Wa iz qala Ibrahimu Azara. Alhajin Allah, yanzu jatumarka za ta ce da Allah ka je wajen mahaifinka ka karɓa, sai hada da sunansa? Ai in an hada sunansa to ko ba ma kanin mahaifinka ne ko wan mahaifinka ne. A ce misali man Yusuf, ana biki a gidanku, iyaye duk sun taru, a gane ko? Sai hajiya ta ce man Yusuf ka je wajen mahaifinka Ibrahim ka karbo saƙon nan a wajensa. Kakanin baba ne ko wan baba ne, ba mahaifinka ba ne.
Gaskiya ne.
Ko sunan su ɗaya ne, ka gane ko? In dai mahaifinka ne kar zai ce wane ka je wajen mahaifinka ka karbo sako ka zo. Wannan shine abin da zai fito a bakin mahaifi. Amma in dai aka ce mahaifinka wane, to ba shi ba ne. Wannan ne kuma Qur'ani ya tabbatar. Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Anan da aka zo suratul Yusuf, iz qala Yusufu li abihi, ba a ce Yakubu ba. Duk duniya ya san Annabi Yusuf Yakubu ne babansa. Iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Me yasa ba a kawo sunan Yakubu ba? Saboda babansa ne mahaifi. A famina? Amma wancan Azara saboda babansa ba babansa mahaifi ba ne, shi yasa aka ce iz qala Ibrahimu li abihi Azara. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa Azara, kai da kikin ina ne? Kamar zan ko? To amma shi Annabi Yusuf da yake babansa ne gangan mahaifi.
Kuma malamai da yawa sun tafi akan wannan ɗin. Saboda haka tun daga Annabi Adamu har zuwa kan iyayen Annabi Muhammadu ba kafiri. Ba kafiri ƙwaya ɗaya babu. Daga annabi sai wali sai salihin mutum. Saboda haka an ture su. Malam, yanzu muna jin daɗi ba. Kuma in mun yi karatu suna fahimta. To lokaci ya tafi, da na so in kawo Malam Abdallah. Yayin ya kwaci eh? 20? A ya isa. Alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya kuma babban limamin masallacin Shehu Abul Fathi da ke garin Yola, wato a Sheikh Aliyu Yola kenan aka saurara, a yayin da shehin malamin ya fusata ƙwarai ya fito ya rugurguje malaman da suke da wannan mummunar aƙida ta cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljanna ba. An ji yacce a shehin malamin ya kama sunan wasu malamai ya baje su tsaf, inda shehin malamin ya tabbatar da cewa su fa dama aikinsu su kare janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a kan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama babu gudu ba ja da baya. Duk wanda ya taɓa iyayen Annabi ko ya taɓa ya bi ta kalma wacce take rashin ladabi ce ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za su ɗaga masa ba ƙafa ba, sai sun fito sun baje shi sun nuna wa duniya cewa yana kan kuskure, yana kan ɓata. To Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.